Shine idan sun tsarkake addini ga Allah, kuma musulmina, kuma sun meƙa wuya, fi sirri, a asirce, wal alaniya, da kuma a fili. حدثنا الفقيه أبو الوليد بقراءة عليه، حدثنا حسين بن محمد، حدثنا يوسف ابن عبد الله، حدثنا ابن عبد المؤمن، حدثنا أبو بكر التمار، حدثنا أبو داود، حدثنا أحمد بن يونس، حدثنا زهير، حدثنا سهيل ابن أبي صالح عن عطاء بن يزيد عن تميم الدار قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين النصيحة، إن الدين النصيحة، إن الدين النصيحة. قالوا: لمن يا رسول الله؟ Ga wa? قال: لله ولكتابه, ga Allah da littafinsa, ولرسوله وأئمة المسلمين وعامتهم. قال أئمتنا, malam ya ce malaman mu suka ce, النصيحة لله ولرسوله, nasiha ga Allah da manzansa, wa a'immatil muslimina, da shugabanni, wa ammatihim, da kuma dukkanin talakawa, mutane baki ɗaya, wajibatun, wajiba ce. Nasiha ga Allah da manzansa da littafin Allah wajiba ce. To mece ce nasihan nan? Qala al-imam Abu Sulaiman al-Busti, Abu Sulaiman al-Busti ya ce, an-nasihatu, ita nasiha, kalimatun, kalma ce, yu'abbaru biha, da ake fassara, an jumlatin iradatul khair, ake fassara ta da dukkanin abin da ya shafi nufi na alkhairi. Duk wani abu da ya shafi alheri, to shine ake ce masa nasiha. Shine duk abin da kake nufin alkhairi lil mansuhi lahu, ga wanda kake wa nasihar. Da haka duk wata kalma da ta zama alkhairi ga wanda kake wa nasihar, to wannan kalmar sunanta nasiha. Da haka in ka so addinin Allah da alkhairi, ka so sunnar Annabi sallallahu alaihi da alkhairi, to ya zama nasiha kenan ko? Walaysa yumkinu, ba zai yiwu, an yu'abbara anha bi kalimatin wahida, a ba ta fasara kalma ɗaya ba, a ba ta fasara guda ɗaya ba. Ba za a ba ta ma'ana guda ɗaya ba ko? Nasiha ba za a ba ta ma'ana guda ɗaya ba, sai dai a ba ta ma'ana gaba ɗaya, cewa duk wani alkhairi da kake so ga mutum, to ya zama nasiha. Duk wani alkhairi da kake so ka aiwatar, to ya zama nasiha. Ba za a ce mata, ba za a takaita ta a kalma guda ta hasurha, a ce kalma guda ce za ta takaita ta, ta game ma'anar, a'a. Sai dai a ce a duk wani alkhairi da aka yi nufin aikatawa, to ya zama nasiha. Wa ma'anaha fil luga, ma'anar nasiha a lugar Larabci shine al-ikhlas, shine ikhlas. Menene ikhlas? Min qawlihim, yana daga faɗinsu, Larabawan kenan, Nasahatu, in ka ce nasahatul asla, me ake nufi? Shine idza khallastuhu min sham'ihi ko yace idan na tace zuma daga totuwarsa, ya zama nasahatu, tacewa zuma, ka tace tubar ka ware ruwan, to ka ce nasahatu, na tace zuma, na kau da tubar, na bar ruwan, ko na tace ƙarfe, na kau da ƙanƙasa, na bar iya ƙarfen. To shi ne nasiha kenan. Ma'ana ana nufin mutum kenan ya tace ibadarsa, ya yi ta tsakani da Allah, babu gaurayi a ciki, ko ya tace mu'amalarsa, babu gaurayi a ciki, ma'ana ya kyautata mu'amala da mutane. Shine nasiha ga shugabanni, zata musu alkhairi da yin da nufin alkhairi a tare da su, zata wa 'yan uwanka alkhairi da nufin alkhairi a tare da su. Shine nasiha kenan. Wa qala Abubakar ibn Abi Ishaq al-Khaffaf: an-nushu, nasiha, fi'lu shay, aikata wani abu, alladhi fihi salahu wal mula'amatu, wanda a cikin wannan abin da za a aikata akwai salah, shine kyautatawa, gyarawa, shine salah kenan, gyarawa. Mula'ama kuma shine daidaito da haɗin kai, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shine mula'ama, muwafaqa kenan. Alladhi fihi salahu wal mula'ama ma'khudhun minan nisahi. Duk wannan fasarar nasiha ba ake ko? Ma'khudhun minan nisahi. Me nisahi? Wa huwa al-khayt alladhi yukhatu bihi al-thawb, shine zaren da ake ɗinke riga, shine nisahu, zaren da ake ɗinkewa riga shine an-nisahu. Wa qala Abu Ishaq az-Zujaj nahu. Abu Ishaq az-Zujaj shi ma ya faɗi kutankucin wannan. Fa nasihatu Allah ta'ala sihhatul i'tiqad. Nasiha ga Allah shine kyautata ƙuduri a zuciyarka. Bil wahdaniyya, ka kaɗaita Allah shi kaɗai ne. Wa wasfuhu bima huwa ahluhu, da siffanta da abin da ya cancanta da shi. Wa tanzihuhu amma la yajuzu alaihi, da kuma tsaftace shi da tsarkake shi daga abin da bai dace ba gare shi. Warragabatu fi mahabbihi, da kuma kwaɗayi wajen ƙaunarsa. Wal bu'du min musakhitihi, da dukkanin kwaɗayin abin da Allah zai soka, da kuma kwaɗayin abin da Allah zai, da nesantar abin da Allah zai ƙika. An gane ko? Nasiha ga Allah ita ce mai kyakkyawan ƙuduri a zuciya na ɗayanta Allah da siffanta da siffar da ta dace da shi. Wa tanzihuhu amma la yajuzu alaihi, da tsaftace shi daga dukkanin abin da bai dace da shi ba. Warragabatu fi mahabbihi, da kuma kwaɗayi wajen abin da zai janyo maka soyayyar Allah, Allah ya soka. Wal bu'du min musakhitihi, da kuma nisantar abin da zai jawo fushin Allah.
Wal ikhlasu fi ibadatihi, da kuma ikhlasi, tsabtace addinin, tsarkake ibada ga Ubangiji. Wan nasihatu li kitabihi, nasiha ga littafin Allah, al-imanu bihi, imani da shi, wal amalu bima fihi, da aiki da abin da ke cikinsa, wa tahsini tilawatihi, da kyautata karatun tilawarsa, wa takhashu'u indahu, da kuma kankan da kai da tsoron Allah yadda kake karanta shi, wa ta'azzumu lahu, da girmama shi, wa tafahhumuhu, da kuma fahimtarsa, wa tafaqquhu, da fuskantarsa, wa zabbu anhu, da kuma bashi kariya, bashi kariya daga dukkanin mai bakanta shi ko wulaƙanta shi ko lalata shi ko yayyaga shi, ka ba shi kariya, ko kuma ka ba shi kariya ta fuskar wanda zai karanta shi ba daidai ba ko ya fassara shi ba daidai ba. Shine min ta'awilil galina, daga fassarar masu wuce gona da iri, masu zurfafawa, su fassara addini da abin da suka ga dama ko da ra'ayinsu, abin da zai sanya mazhabarsu ta inganta. Wa ta'anil mulhidina, da kuma sukan da masu ƙoƙarin jagwalgwala addini za su yi, su soki addini, ka ba shi kariya. Wan nasihatu li rasulihi, nasiha ga annabi sallallahu alaihi wasallama, shine at-tasdiqu bi nubuwwatihi, ne gaskata annabtarsa, wa bazlu ta'ati lahu, da kuma biyayya gare shi, da ƙoƙarin bin maganarsa ko aikinsa, fi ma amara bihi, abin da ya ba da umarni, wani ha anhu, ko ya hana. Ƙalahu Abu Sulaiman, Abu Sulaiman ne ya faɗa. Shine nasiha ga annabi, shine gaskata annabtarsa sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya gare shi, duk abin da ya ba da umarni ka bi, abin da ya hani kuma ka hannu. To kayi nasiha ga annabi. Wa qala Abubakar, Abubakar ya ce tare da mu'azaratuhu wa nusratuhu, tare da ƙarfafarsa da kuma taimakonsa, wa himayatuhu hayyan wa mayitan, da bahi kariya yana da rai da bayan ya mutu. Kaga yanzu mu mun zo mun tarar ya bar duniya ko, sai mu bahi kariya ko da yana cikin kabarinsa, ba za a ci mutuncinsa ba sai inda ƙarfin mai ƙare ko. To don haka ƙarfafarsa a lokacin da yake da rai, ka ƙarfafe shi kamar yadda mutanen Madina suka yi. Yanzu kuma yadda ka ƙarfafi sunnarsa, ka taimaki sunnarsa, kar ka bari a jagwalgwala 'yan bid'a su lalata, su ɓata abin da annabi ya zo ya gina saboda son zuciya. Da raya sunnarsa, wa ihya'u sunnatihi, da raya sunnarsa, bitalabi, ta hanyar neman karatun, he ka san sunnar sannan za ka raya ta. Wazzab anha, da kuma kare ta da ba ta kariya. Wa nashriha, da yaɗa ta da baza ta kowa isa ne. Wa takhalluqu bi akhlaqihil karima, da kuma ɗabi'antuwa da irin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adabihil jamila, da ladubbansa masu kyau.
Wa qala Abu Ibrahim Ishaq at-Tajibi: nasihatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tasdiq bima jaa bihi, gaskata abin da ya zo da shi, wal i'tisamu bi sunnatihi, da kuma riko da sunnarsa, wa nashraha, da kuma yaɗa ta a sanar, ka tashi ka raya ta, wal haddu alaiha, da kwaɗaitar da mutane su bi sunnar, wadda'awatu ila Allah, da kira zuwa ga Allah, wa ila kitabihi, da littafinsa, wa ila rasulihi, da manzanninsa, da manzansa, wa ilaiha, da kuma ita, wa ila al'amalu biha, da kuma aiki da ita sunnar kenan. Kai kira ga Allah, kai kira ga littafin Allah, kira ga aso Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai biyayya ga sunnarsa, kira ga a karanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira ga a aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ahmad bin Muhammad, Ahmad bin Muhammad ya ce: min al ma'arudatil qulub, ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kamata su dinga bujurowa ko wajibin da yake zuciyar kowa da kowa, sun wajibi ne, dole dolen zuciya ne ta ji itikadun nasihati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ji tana jin nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abubuwan da aka ce shine nasiha din, zuciyarka tana ta shirya tsab ta karɓi abin da Annabi ya yi umarni, ta karɓi abin da Annabi ya ce, ta hannu da abin da Annabi ya hana. To mu je? Ko mu tsaya? Karatun yana da yawa ko? Mun yi da yawa ai.
Ƙarasa yau muta wa amma nasihatu.
To, eh?
Ƙarasa magana Ahmad.
To, kwaɓe da ni.
Wa amma nasihatu.
Kwaɓe da ni ne na zo gurin tsayawa. Ni na haka yake zuba shi, ba zai ƙare ba sai ya je ƙarshe. Baya sakin layi ko kaɗan. Irin bugun da ne. Saboda wannan tun 1962 aka buga shi. Kaga yau shekara 63 da bugawa. Mu tsaya ƙala Abubakar Ajuri wa gairihi. Amma kuma mu ɗan je gaba dai. Wa ƙala Abubakar al-Ajuri, Ajuri ko? Wa ghairuhu: an-nusuhu lahu yaqtadi nushaini. Yace nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙunshi nasiha biyu. Nushan fi hayatihi, nasiha a lokacin da yake da rai. Wa nushan ba'da mamatihi, da nasiha bayan mutuwarsa. Fa fi hayatihi nushu ashabihi lahu bin nasri. A lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasihar sahabbai da suka yi wa Annabi ne taimakonsa. Wal muhamati anhu, da kuma kare shi, duk abin da zai cutar da shi su ba shi kariya. Wa mu'adati man adahu, da ƙin wanda ya ƙi shi. Wa sam'i wa ta'a, da ji ka saurare shi in yana magana, kuma kai biyayya in ya ba da umarni. Wa bazalun nufus wal amwal dunahu, da kuma baza ƙarfi da baza dukiya saboda ba shi kariya. Kama ƙala ta'ala: rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, wa qala: wa yansuruna Allah wa rasulahu. Sai ta wa amma nasihatul muslimina ko abin da muka faɗa da Allah wa muladan Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.